Ma'ana wataƙila ko kuma takan karɓi, shine adopt a new pet, sabon pet. Ana nufin dabbobin da ake ajiyewa a gida, abin da ya kama kare ko kuma irin kyanwa ko in ce mage, sabon dabban gida, ko kuma in ce sabuwar mage ko kuma in ce sabuwar karya ko kare. Sannan misali na gaba shine misali na huɗu wanda yake cewa I can't adopt a child, ma'ana ba zan iya ɗauko yaro ba, ma'ana ba zan iya karɓan yaro ba, musamman wanda ba nawa ba, kamar yadda na yi bayani a baya. Sannan misali na biyar kuma na ƙarshe a ƙarƙashin wannan kalma ta adopt shine you should adopt new skill, ma'ana ya kamata, shine you should, ya kamata, adopt, ka karɓi, new skill, sabbin ma'ana ƙwarewa. Idan aka ce skill ana nufin ƙwarewa, sai dai an fi nuna dabarbaru shine skill. Sau da haka ana nufin ya kamata ka karɓi ko kuma ka samo sabbin dabarbaru. Misali na gaba a cikin jerin kalaman da muke kawowa ita ce kalma ta 18 wacce take nufin baligi ko kuma wanda ya isa shekaru, misali a ce 18 zuwa sama ko kuma wasu ɗin 20 zuwa sama. Ma'ana adult. Idan aka ce adult ana nufin baligi wanda ya kai shekarun da za a ce ya girma ko kuma a ce ba yaro ba. Misali, akwai wasu abubuwan da suke da doka, kamar irin misali a ce tuƙi, za a ce yaro ba zai tuƙi ba. To akwai shekarun da idan mutum ya kai za a ba shi daman ya iya yin ko kuma ya yi wannan tuƙi ɗin. Wannan shekarun da za ka kai har a baka wannan dama za a ce ko kuma za a kira ka adult. Misali na farko a ƙarƙashin wannan kalma ta adult shine he is still not an adult. Ma'ana har yanzu fa shi ba babba ba ne, ma'ana yaro ne. Kamar dabbobin da suka girma za a kira su da su ma adult.
Sannan misali na gaba shine misali na biyu a ƙarƙashin wannan adult ɗin, yana cewa she will become an adult in the next 5 years. Abin da yake nufi shine za ta zama ta girma ko kuma za ta zama ta wuce matakin da za a ce mata 'yar yarinya a nan da shekaru 5 masu zuwa. In the next 5 years shine shekaru 5 masu zuwa. In mun gane, za mu fassara wannan adult ɗin kawai a girma ko kuma in ce shekarun da mutum za a ce ya zama baligi. Sannan misali na uku yana nufin ko kuma yana cewa an adult must act responsibly. Ma'ana shi wanda aka ce ya girma ko kuma mai hankali wanda ya mallaki hankalinsa ya kamata a ce ko kuma ya zama dole a ce yana aiki da hankali. Responsibility ana nufin ɗawainiya. Kamar misali na ce your responsibility, ina nufin ɗawainiyan da ke kanka, misali irin na iyalai da sauransu. To idan muka ce a responsibly ana nufin ta yadda za a ce mutum yana da ko kuma ya san ya kamata, shine responsibly. Kalaman Turanci kamar irin kalaman Hausa ne wani lokaci, ko kuma in ce kalaman yare daban-daban, wani lokaci za ka samu sukan ɗauki ma'ana fiye da ɗaya. Wani lokaci a yi la'akari da ma'anar wannan kalma, wani lokaci kuma a yi la'akari da menene wannan kalma ɗin takan bayar idan an yi amfani da ita da wasu kalamai ɗin daban. To, bara mu ɓata lokacinmu akan wannan ba, za mu je misalin kalma ta gaba. Kasancewan wata rana za mu zo mu samu kalman wannan responsibility ɗin, sai mu yi bayani ƙwaƙƙwara ta yadda za a fahimce shi yadda ya kamata. Idan muka je misali na gaba, misali na huɗu kenan, yana cewa an adult. An adult a nan ana nufin mai hankali. Ma'ana shi adult ɗin yana nufin lokacin da za a ce mutum ya mallaki hankalinsa. Idan mutum ya mallaki hankalinsa, kaga sai mu ce ba za ka ce mishi yaro ba. To shi yasa wani lokaci kalman adult za ka ji tana amfani a matsayin mallakar hankali, a matsayin misali a girma, lokuta dai daban-daban tana nufin dai kawai fin ko kuma wuce yaro ko kuma yarinta. Don haka wannan kalma za mu fassara ta a misali na huɗu a matsayin mai hankali ya kamata ya zama yakan yi wa kansa faɗa. Idan aka ce self control, ma'ana ka tafiyar da kanka da kanka. Idan mutum yana yaro za a ce mishi ka yi abu kaza, ka bar abu kaza.